Akwai harkar baje kolin fina-finai da za a yi a tarayyar Najeriya, wanda ƙasashe da yawa na duniya suka shiga ciki. Don haka akwai taron manema labarai da ita tafiyar ta shirya wannan baje kolin fina-finai ta shirya a nan Kaduna. Mun kuma ziyarci wannan wuri, inda har muka tattauna da uban tafiyar wannan taro da za a yi a watan Agusta ranar 26 mai kama idan Allah ya kai mu. Wato mun ji ta bakin Israel Kashim Audu, ga kuma abin da yake cewa.
Akwai abubuwa daban-daban da muka shirya ma wannan film festival da muna shirya za mu yi a wannan shekara. Daga a watan August za mu yi wannan film festival din daga zuwa 16 zuwa 26 zuwa 30 watan Agusta. Kuma mun shirya abubuwa daban-daban kamar su master classes, su trainings za mu yi, su panel discussions za mu yi, da su kuma za mu nuna fina-finai da dama daga ƙasashe daban-daban. A wannan shekara akwai fina-finai daga ƙasashe kusan 160,000 da za mu nuna a wannan film festival din, kuma a nan za a nuna su a nan Silverbird Cinema. So kuma zan ce mun shirya abubuwa daban-daban. So muna fata da cewa mutanen Kaduna za su amfana da wannan film festival din.
A fina-finai suna taimakawa wajen canza rayuwar al'umma, musamman a wannan yankin arewa. Ta yaya kake ganin za a canza ainihin ɗabi'un al'umma, musamman a yankin arewa da ba su fahimci wasu abubuwa ba da ake?
To, a turanci mun ci akwai wani a turanci akwai kamar wannan shekara din, kowane shekara muna kafa theme na wannan film festival din. A wannan shekara mun kira shi Film for Social Change. Wato fina-finai da za a nuna su ne fina-finai za su amfana, za su canza yadda muke harkanmu a duniya, yadda muke harkokinmu da abubuwan da ya shafe mu a kasanmu. Kamar za mu ce kasan a garin, kamar a nan Kaduna, da waɗansu ba su zo Kaduna ba saboda akwai kisa, akwai abubuwa da akwai sata da sauransu. In wani ya zo ya ji Kaduna, za a ce a wannan akwai kidnapping a Kaduna. So a to yanzu wannan film festival din zai canza abubuwa daban-daban because a fina-finai wani abu ne da shi ne zai iya canza rayuwar mutane, kuma su za su amfana da shi. So wannan film festival din shi zai amfana sosai ga matasan, ga mutanen Kaduna musamman.
To madalla, tattaunawar da muka yi da shi Israel Kashim Audu kenan, wanda shine kuma darakta na shirya wannan tafiya ta film festival da za a yi a nan Kaduna, inda a ƙasashe da yawa na duniya suka shiga ciki. Sa'annan kuma mataimaki ne na harkokin shirya fina-finai na Nigeria. Don haka a yi ƙoƙari a je a warware, ko in ce a ba ido abinci, a kashe kwarkwatan ido. Sunana Rayyan Musa Lere, nake cewa sai mun haɗu a ranar 26 ga watan Agusta na shekara ta 2025.